Mutum ya bar matarsa ta je ta koyo ilimi don ta koya masa? Ya halatta. Amma abin da yake mafi muhimmanci shi ma ya je da kansa. Domin idan ba ta da shi har sai ta je ta koyo ta zo ta koya masa, wani shekaru za ta ɗiba ta koyi ilimin da za ta iya gamsar da shi? Kuma duk a wannan lokacin zai tsaya ya ci gaba da bautar Allah bisa ga jahilci, kaga ai baya da hanzari. Ya kamata kai kana zuwa makaranta, ita ma tana zuwa taka, kowa na koya, sai ku zo kai da ita cikin gida kuna taron karawa juna ilimi. Abinda ta fi ka ka karu da ita, abinda ka fi ta kuma ita ma ta karu da kai. Malam ya ce mace ta iya yin wazi ko da gidan yini ne, shin malam menene hukuncin zuwa gidan yini? Idan ana nufin gidan yini shine mata su je su taru don bikin wancan, wannan babu laifi. Amma wata barna da take ciki ta a kirawo makaɗi ya zo ya rinka kiɗa mata suna rawa, to wannan shine abin da yake na haramu. Me ake nufi da la'ana Allahu man ghayyara manar al-ardi? Bangare ne na hadisin Muslim. Manzo Allah na cewa la'ana Allahu man ghayyara manar al-ardi, Allah ya la'anci wanda ya canja manar al-ardi, iyakar ƙasa, kamar iyaka ta gona ko iyaka ta plot. Wannan ya makwataka da kai filin kusa da juna, sai ka shiga cikin filinsa da gangan da kafa biyu ko kafa uku don ka karawa naka yawa, ka canja iyaka kenan. To manzon Allah ya ce duk wanda ya wannan Allah ya la'ance shi. Ko kuma iyakar gona, ka shiga cikin iyakar gonar dan uwanka dan ka kara ta ka yawa, to wannan duk mutum na cikin la'anta. To kaga wannan ko da daidai ɗani ɗaya ne ko biyu ko uku, wannan la'anta za ta hau mutum. Ina ga wanda ya ƙwace filin gaba ɗaya kamar yadda mutane suke yi. To kaga wannan ai shine la'anta ma ta hawa kansa sama da kowa kenan. Wannan yace yana son a yi masa bayani dangane da karatun Alkur'ani. Waɗansu suna karanta Alkur'ani amma ba sa tsayawa a wurare da aka sa alamar wakafi, kamar wuraren tsayawa na cikin Alkur'ani. To haka akwai laifi kenan? Farko dai ka sani duk cikin wakafin da ke cikin Alkur'ani ba wanda yake wajibi cewa tilas ne ka tsaya, ta yadda in ka wuce baka tsaya ba za a ce kayi laifi. Kamar yadda Ibn al-Jazari ya ce wa laysa fil Qur'ani min waqafin wajab, duk cikin Alqur'ani babu wani wakafi da yake wajibi, sai dai shi wakafi a cikin Alqur'ani tsayawa inda ya dace da farawa daga inda ya dace ka fara, wannan yana taimakawa wajen isar da ma'ana da fito da ma'ana fili, sama da idan mutum baya kiyaye wannan. Amma wata aka wajibi ne ka tsaya ba ta yadda in ka wuce kayi laifi. Inda za ka iya karanta Alkur'ani daga farko zuwa ƙarshe a numfashi ɗaya ya halatta. To amma ba zai iya ba, mutum laifi fi makadurul insan. To tunda baya cikin tsarin ikon mutum, abinda malamai suka ce abinda ke babban mustahabbanci wanda ke ta'akkadu istihbabuhu shine duk kowace aya lallai ka tsaya, tunda haka kirara annabi take yakifu inda kulli aya, kamar da hadisin Ummu Salma take sai annabi yana karatu yana tsaya kowace aya, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ta kwatanta tana mai tsayawa ƙarshen komai da komai haka. To wannan shi aka fito. Wannan kuma yace huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila. Me fassara ta? Ka nemi tafsirin mu na jiya, kafin tafsiri na jiya shi aka yi farkon suratul Yunus a gadan kai ko zaka ji me fassarar ta. Amma magana ta biyu da kace waɗansu malamai suna kafa hujja da wannan aya kan halaccin duba, cewa duba ta halatta matuƙar abin da ya ba kai ga bokanci ba. Ban ga yadda za a yi duba ba a je ga bokanci ba. Wani kifada ne wannan. Duba kan bata halatta ba, domin duba da awar sanin ilimin gaibu ne wanda babu wanda ya san gaibu sai Allah. Da haka wannan magana ta su kenan kuskure ce. Wannan kuma hadisi ya rawaito mai tsawo, yana son dole sai an fassara masa shi. An Hamnata binti Jahsh qalat kuntu ustahadu haidatan kathiratan shadidatan fa ataitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam astaftihi. Wannan hadisi an karɓo shi daga Hamna binti Jahsh. Hamna binti Jahsh tace ni mace ce da ustahadu, jini na ta yawan zuba gare ni, haidatan kasiratan shadida, wato istihada wanda yake mai yawa mai tsanani, kamar jinin baya yankewa ko da yaushe yana yawan zuba.
Tace fa ataitu nabiyya sallallahu alaihi wa sallam astafti, sai na zo wajen annabi ina masa fatawa. Istihaba dai kun sani shine jini wanda yake ba na haila ba, kun gane ko? Fa qala, sai manzon Allah ya ce da ni inna ma hiya rakbatun min ash-shaytan, wannan shure shaytan ne, ma'ana kamar shaytan ne yake dukan wata jijiya a jikin mace sai wannan jinin ya rinka fita. Yana nufin ba jini ne na haila ba wanda yake fitowa daga mahaifa. Kusan jinin haila daga mahaifa yake fitowa, shi yasa lokacin da mace ta samu juna biyu ya tsaya kenan. An fahimta ko? Wato wannan jini na istihada ba daga mahaifa yake ba, tunda ko ba daga mahaifa yake ba, hukuncin sa ya sha bamban da na haila. Na haila yana hana mace yin sallah, yana hana ta yin azumi, yana hana ta yin tawafi, yana hana mijinta ya zake mata. To amma na istihada ba zai wannan ba. Na haila da shi ne take ƙirga adadin zuwansa har ta kididdige cewa ta fita daga idda ko ta yi istihada ko ta yi istibra'i ko ba haka ba. Amma na istihada ko ba haka ba ne ba, hukuncin sa ya canja, baya hana mace sallah, baya hana ta azumi, baya hana ta tawafi. Sai manzo Allah ce inna ma hiya rakzatun min ash-shaytan, abin nufi ba daga mahaifa yake ba, wato shaytan ne yake dukan mace ko ya zunguri ko ya shuri wata jijiya daga jikinta sai ta rinka furzar da wannan jini. Sai ce fatahayyazi sittata ayyam aw sab'ata ayyam thumma tasaddu. Da haka ki rinka lissafin hailar ki kwana 6 ko kwana 7 sannan sai ki wanka. Abin nufi a kowane wata, tunda yanzu ga jini yana zuwa ko da yaushe, zai rikitar da ke, ki kasa gane wanne ne haiza wanne ne mai istihada. To tunda zai rikitar da ke ki kasa ganewa, to kamata ya kowane wata ki ƙirga kwanaki 6 ko 7 a matsayin su ne na haila. Kwanaki 6 ɗin nan ko 7 ba za ki yi azumi ba za ki yi sallah ba, da zaran sun wuce shikenan sai ki ci gaba da azumi da sallah, tunda yanzu ya din wata da ki. Ina fatan kun fahimta. To wannan kwana 6 da 7 da annabi ya faɗa mata ba wai yana nufin lallai haila ba ta wuce kwana 6 ko ba ta wuce kwana 7 ba. Abinda manzon Allah ke nufi wallahu alam, wannan kwana 6 da 7 su ne mafi rinjayen kwanakin al'ada da mata ke. Ma'ana inda zaka ɗauki mata ka lissafa ke nawa ne hailanki, ke nawa ne hailanki, ke nawa ne hailanki, zaka samu galibin abin da yake mafi faruwa shine wannan kwana 6 6 da yan kwana 7 7 sun fi yawa cikin mata sama da waɗanda kila waɗansu ba su kai shidan ba, kamar masu kwana 3 ko 4, waɗansu kuma kila sun wuce suna yin kwana 8 ko kwana 9. Kuna fahimta da kyau? Ban ji ba. A zan yi bayani. Sun maktas manzo Allah ce idan kika ƙirga haila da kwana 6 ko 7 sannan kawai sai ki wanka. Wankar kamar me? Jinin haila ya wuce. Tunda jinin haila ya wuce shikenan sai ki wankan sa, da kin yi wankan sa sai ki ci gaba da me? Da ibada da ke, tunda gashi kuma jini na zuwa yanzu, amma ta yi wanka don hukuncin sa ya riga ta wuce. Fa idza stanqati fa salli 24 aw 23. Kin ga kenan idan kika tsarkaka za ki ci gaba da yin sallah ne har kwana 24 ko kwana 23. Kwana 24 idan ta ɗauka me? Cewa kwana 6 ne al'ada, ko kwana 23 in ta ɗauka kwana 7 kenan. Wasumi, sai ki ci gaba da azumi, wa salli, ki ci gaba da sallah. Fa inna zalika yujzi, fa inna zaliki yujzi'uki, hakan ya ishe ki. Sai ce wa kazalika faf'ali kullu shahrin, haka zaki a kowane wata. Kwana 7 ko 6 kawai ba za ki yi sallah da azumi ba, amma da sun wuce sai ki wanka kuma ki ci gaba da sallah da azumi, haka zaki a kowane wata. Kama tahidun nisa, kamar yadda mafiya yawan mata suke yin haila. Fa in qawiti ala an tu'akhkhiri adh-dhuhra wa tu'ajjil al-'asra thumma taktasili hina tathurina wa tusalli adh-dhuhra wal 'asra jami'an thumma tu'akhkhirina al-maghrib wa tu'ajjilina al-isha thumma taktasilina wa tajma'ina bayna as-salatayn faf'ali wa taksilina ma'a as-subhi wa tusallina. Manzon Allah ce idan zaki iya samun damar, idan azhar ta zo sai ki jinkirta ta har sai farkon lokacin la'asar yayi, sai ki wanka ɗaya, sai ki jinkirta ta da isha'i ta shigo sai ki wanka ɗaya ki sallace su, sannan asbahi ki mata wankanta guda ɗaya. Yace to wannan shi yafi dacewa. Qala wa huwa a'jabul amrayn.
Ilayya, wannan shi yafi a gare ni. Ma'ana dai mai istihada tana da ɗaya daga cikin al'amura guda uku. Imma kowane lokacin sallah ta yi wanka sannan ta yi sallah, idan azhar ta yi wanka sannan ta yi sallah, idan la'asar ta yi wanka sannan ta yi sallah, haka magriba haka yi. Ba dai kenan ba. Imma ya kasance illa asar ta yi, a azhar ba za ta yi ba sai farkon la'asar yayi, sai ta yi wanka tsari sai ta hada. Idan magariba ta yi sai ba za ta yi ba sai isha ita sai ta yi wanka ta hada. Sai nan tsayawa asuba shi wankan ta shiga ta ya zama wanka nawa za ta yi kenan? In ta yi wancan yayi, in ta yi wannan yayi. Wannan wanka hukuncinsa ba dole ba ne ba, dan a wani hadisin ya nuna ta yi alwala. Kowace sallah sai ta yi alwala. Ko da tana da tabbas ɗin da na yi azhar ban yi abin da ke warware alwala ba, yanzu ga la'asar ta zo, to dole dai sai ta yi wa la'asar alwalarta. Saboda me? Saboda wannan jini na istihada. Hukuncin fitowarsa yana warware alwala. To tunda kuma yana ta fitowarsa ne ba tsayawa yake ba, bai riga tsaya ba, kenan alwala ta me? Ta warware. Tana da dama kowace sallah ta yi mata alwala ta yi sallah ɗaya kenan. Kowace sallah ta yi mata wanka ta yi sallah biyu kenan. Kowace sallah idan azhar ta zo ta hada ta da la'asar, idan magariba ta zo ta hada ta da isha'i, sannan ta yi asubahi daban. To wannan shine yafi dacewa, manzo Allah ce shi yafi burge shi sallallahu alaihi wasallam. In ta yi sauran kuma don halarci ne. Wannan shine hukuncin matar da take da jinin istihaba. Kuma a gurguje shine abin da hadisi ke nunawa. Ku yi haƙuri, lokaci ya riga ya kawo. Amma kuma da wannan ne nake cewa kila da yawa daga cikin ku suna sanar da cewa malamanmu da suke zuwa daga jami'ar musulunci ta Madina don gudanar da daura a cibiyoyi guda huɗu, Kano da Ilorin da Sokoto da Maiduguri, tuni sun riga sun zo, ko in ce shugabannin sun zo tun makon da ya wuce, sauran za su iso ranar Litinin da asusu bashi. Da zaran sun zo kuma mun riga mun shiga cikin aikin daura tare da su kenan. Ina ta iyakacin ƙoƙari na don su bar ni a Kano, amma ba za su bar ni ba, na tabbatar sai sun tafi da ni Maiduguri game da dukkan alamu da nake gani. Idan ko har haka ta tabbata, idan wannan darasi namu sai zanto da shi muka rufe har sai bayan sati 3 masu zuwa nan gaba ko 4 kafin mu sake dawowa. Don haka dai idan za mu sake dawowa nan gaba, za a ba da sanarwa a wuraren da ya kamata sanarwa ta isa cewa an dawo da karatu. Karatun da ya rage mun kawai guda ɗaya ne yanzu, shine gobe na sira da za mu yi a masallacin Juma'a na Tsibiri, wanda muka riga muka fara sati 2 da suka wuce baya. To daga gobe ne za mu rufe gaba ɗaya. Amma ina faɗin wannan nan dan kila waɗansu ba sa zuwa can karatun sira, cewa dai mu da karatu har sai nan da mako 3 zuwa 4 masu zuwa nan gaba. Ubangiji ta Allah ya amfana da mu da abin da muke.
Akar maka Allah yana so mana ya haƙuri saboda
Sai dai kayi magiya ka tambaya.
Eh, malam, saboda rigima ake.
Allah warware mana. Menene faɗi?
Bambancin shirka da almubazara da shirka da kuma riya.
Bambancin shirka da riya. Akwai wanda suke tarayya da juna, akwai wanda suke rabuwa. Ita riya ɓangare ne daga cikin ɓangarorin shirka. Shirka ta fi riya faɗi, domin shirka ta shafi babbar shirka da karama. Ita ko riya karama ce daga cikin shirka, wani ɓangare ne na shirka. Kaga akwai bambanci. Da haka ka iya sa wa riya suna shirka, amma ba ta gaskatuwa akan kowace irin shirka. Bangare ne na shirka, wani nau'i ne daga cikin nau'ikan shirka ita riya. Ka fahimci wannan da kyau? Don manzo Allah ya ce mafi abin da nake ji muku tsoro shine karamar shirka. Sai sahabbai suka tambaye shi me shirkul me karamar shirka, sai ce ar-riya'u. Kaga nau'i ne daga cikin nau'ikan shirka kenan. Wannan ya ce na ji wani malami ya ce tun da dai manzon Allah ya ce Allah ya tana gida a cikin aljanna ga wanda baya yin muqabala ko da yana kan gaskiya, shi ba zai taɓa yin muqabala ba. Suna da muhimmanci tambaya. Ina ga kun tambaye ni akan wannan ranar Laraba da zuciya. Muka ce ita muqabala asalin ta akwai inda take zama abin zargi, akwai inda take zama kuma fata. Idan muqabala ta zanto don mutum ya tabbatar da gaskiya, kuma yana da dalilan da zai iya tabbatar da ita, ya rushe barna, to sai ya yi. Ko ba neman da ya shi da kanshi ba, samun sa zai yi, sai mutum ya lura da wannan sharuɗa, yana son ya tabbatar da gaskiya, yana son ya rushe barna, Kuma yana da ahaliya da ilimin da zai iya tabbatar da gaskiya ya rusa barnan, ko muƙabalan samun su zai ba shi da ya je nemo ta ba, to lallai zai muƙabala ba a sauke shi wani mutum ya yi. Amma idan mutum ya kasance yana yin muƙabala don ya taimaki barna ya rushe gaskiya, wannan muƙabala ce ko gaskiya yake so ya taimaka amma ba ya da ahaliya da ilimin da zai iya taimakawa gaskiya, sakamakon haka sai ya jawo barna, kuma wannan duk ba ya da ahaliya kenan. Wannan kenan. Sannan kuma idan mutum neman ta yi ba samun su ba, duk wannan yana cikin abin da magabata suka ce ba a neman muƙabala, amma in ta sami ka ba bai tunani. Yanzu misali muna nan muna cikin karatu, sai wani ya zo sai na da cikin karatu nan ka ce kaza, kuma ni ina da dalilan da yake nuna abin da ka faɗa ɗin nan ba gaskiya ba ne ba. Sai ce a bai halatta yi muƙabala ba, annabi ya halatta muƙabala. Ai wannan ita kanta gaskiyar da nake karewa sai ta zama raguwar gaskiya, wani na jawo masa ragwanci. Dole in tsaya in yi bayani. Idan har Allah ya sa abin da ya fahimta shi ne gaskiya ba shi kenan wasu ce to alhamdulillah ga wani shirya ta shirya mu ta zo a hannu. Allah kalla cikin mas'ala da cikin mas'alolin da muka taɓa magana akai ya fahimta da mu, Allah ba shi lafiya. Idan kuma shi ya fahimci na gamsar da shi ba shi kenan kuma da'awa ta ci gaba ba. To shi ne abin da ya kamata a amma ya zanto mai wa'azi ya mai da wa'azi zuwa muƙabala kamar da wadansu yan wasu ke duk garin da aka yi sai a ce to ina masu muƙabala su zo ba an shirya. To wannan shi ne abin da ba ya saba aikin sa. Amma duk wanda ya zo ya tashi cin kaurin karatu to ya kamata ka ansa masa. In dai kana ganin cikin an samu da akwai sauran ko kai zai kare ka cikin addini. Allah gane da wasu kuna taimaka ta ni kuma ga ko taimaka mana an yi nan ba a nan da ya naira 50 ko kuka bayar. Kun tsoron Allah wani yara. Wannan kuma yake cewa shin ya halatta mutum ya bi liman sallah a tsakanin su akwai hanya ko kuma baya jin kabbaran liman sai dai idan ladan ya isar da kabbara? Shi asalin jam'i ana so a samu haɗuwar juna tsakanin liman da mamutansa ya zanto mahalli ya haɗa. To amma idan hanya ta ratsa ta tsakiya ko kogi ya ratsa ta tsakiya, to a nan malamai suna yin maganganu cewa in dai hanya ta ratsa yanzu ya zanto akwai bambanci tsakanin mahallin da masallaci yake kenan da mahallin da mutane suke, da haka ba zai yi bin da ba irin wannan. Akwai malaman da suke ganin a'a, matuƙar ba rata da yawa ko da hanya ta keta, ko matuƙar su waɗanda suke can ketaren hanya suna hango mamudin da suke mabiya liman, to ya halatta. Domin dogaro da hadisin cewa da annabi ke cewa ku bi ni, ku kuma waɗanda suke bayan ku su bi ku. Shi yasa idan kana ganin mamu a gaban ka gashi ya halatta ka bi liman ko da akwai hanya ta abin nan waɗansu suna bi su kyau. Haka waɗansu malamai sun ce matakan ruwa ce ta haifar da haka. Amma idan a ce nan bai shiga ba ne waɗansu koma can gefe ke karan hanya kawai suke bin liman, to za su da su ba su da sallah kenan. Amma nan ya cika har ya zuwa inda iyakacin hanyar take, sai suka ƙetare can kuma suke bin liman, ko suka ƙetare gulbi suke bin liman, dan in sun ce su roma nan gurin babu ya matse. Matukar suna ganin ma mutu ya halatta su bi liman a cikin wannan yanayi. To ina ga waɗannan su ne kawai an sokin da za mu iya ansa. Ana neman wa? Ana neman Abubakar wanne? To ana neman Abubakar Kirwa Kare. Wannan zato ne mutane su yi. Mutane su ne irin wannan, wannan ai zato ne ya za su ce wai dan an hana karuwanci, to wai waɗanda suka saba zan kuma za su koma suna neman yan makaranta. To shi ba za a yi tsarin da za a gyara wannan ba. Wannan duk zato ne. Zato ne bai kamata ya ba. Za a yadda akwai mabarnatan da suke zuwa su lalata ɗalibai mata da suke karatu ko a jami'o'i ko a sauran waɗansu makarantu haka da sauransu wanda ma ba jami'o'i ba, sai su lalata 'ya'yan mutane. To amma ne idan ana tsarin shari'a ai za a ɗauki matakai akan su da ya dace. Shari'a idan su zo ai ba wai ta ce za ta hana karuwanci kaɗai ba, za ta hana zina ko da waye ma, ko da karo mai zaman kanta ake ko da mai da za a hana, shi ne abin da shari'a ta tsara. Wannan kuma sai a zura ido a ga duk wanda ke da shawara sai ya sanar da kwamitin shari'a. Kwamitin shari'a ga shi shawararsa wajen yadda za a hana kaza, wajen yadda za a hana kaza, wajen yadda za a hana. Wannan muna sa ran su kuma yan ba su shawara za su yi daidai. Assalamu alaikum warahmatullah. Ya wasa da matarsa har sai ta sa mata kayan mata, ta sa mata sarka.
Wato nishaɗi yayi nishaɗi ke. To shi ma ya ce ƙarƙashin hadisin. Wato kaga hadisin da manzo Allah yake cewa Allah ya la'anci masu kamanceceniya da mata cikin mazaje ko masu kamanceceniya da maza cikin mata yake. Duk dai wasan da za a yi kar a sa maka kayan mata. Nau'ikan wasa ba suna nan da yawa ba. Sai ku canja da wani sauran kar ka shiga da ƙarƙashin. Yaya agogon da ake sawa wanda za ka an ce wani ɓangare na cikinsa akwai gold? Idan dai gaba ɗaya da sarƙar da agogon gaba ɗaya gold ne, to ya zama haramun namiji ya sa. An gane ku? Amma idan ya kasance kamar sinadarin da aka yi sarƙar da shi wani abu ne daban, amma ruwan da aka daga ruwan gwal aka sa kuma a ciki, wannan babu laifi, tunda ba gwal abin nan aka yi abin nan ɗin. Eh, dusar gwal kenan suke cewa, to kamar wannan babu laifi. Wannan ya ce menene asul da almi'un da almasani da alfusul? Wannan surorin alqur'ani ne malaman ulumul qur'an suke kasa surori gida huɗu. Kashi na farko kashin da ake kira as-siwal, su ne surori dogaye wanda surori ne guda bakwai: suratul baqara da ali Imran da suratul nisa da al-ma'ida da kuma suratul an'am da kuma suratul a'raf. To cikon ta bakwai sai aka yi saɓani. Waɗansu malaman suka ce da al'amfal da at-tauba idan an haɗa su da juna su ne cikon bakwai. Waɗansu kuma suka ce a suratul Yunus ita ce cikon ta bakwai. An gane ku? To amma almi'un, sukan ce almi'un ga dukkan surar da adadin ayoyinta ya wuce 100, amma ba ta kai yawan ayoyin waɗancan guda bakwai da muka ƙirga na farko ba. To irin wannan suna ake kira almi'un cikin surorin alqur'ani. Almasani kuma wadda ayoyinta su kai 100 ba, amma dai suna da yawan da suna dab da 100, kamar 80, 90 da sauransu. An samu suna almasani saboda ba su da yawa, mutum na iya maimaita surar sau biyu ko sau uku lokaci guda ba tare da ya gajiya ba, ba kamar dogaye ba. Amma al-mufassal kuwa, surorin da ake kira al-mufassal su ne daga suratul hujurat zuwa suratul nas, ana kiransu al-mufassal a cikin alqur'ani. Daga suratul hujurat zuwa ƙarshen suratul nas su ne al-mufassal. To an kasa su kashi uku: akwai suwal mufassal, akwai awsatul mufassal, akwai kisatul mufassal. Tare da fatan ka fahimta. Wannan kuma wani nasi ne ya rubuto, ga alama kamar nasin cikin risala ne in dai ban manta ba. Yace wal aymanu billahi arba'atun fa yaminani tukaffarani wa huwa an yahlifa billahi in fa'altu aw yahlif la yaf'alanna, wa yaminani la tukaffarani ihdahuma lahu yamin wa ukhra al-halif muta'ammidan lil-kadhib wa shakkan fa huwa athim wa la tukaffaru dhalika al-kaffaratu wal yatub min dhalika ila Allah subhanahu wa ta'ala. A jumlace abin da aka faɗa nan, rantsuwa iri huɗu ce. Rantsuwa guda biyu ana musu kafara, guda biyu kuma ba a musu kafara. Guda biyun da ake wa kafara shine mutum ya rantse da Allah cewa in na yi kaza, sai ya rantse da Allah cewa ba zan yi kaza ba misali, sai ya zo ya aikata. Ko ya rantse da Allah zan yi kaza kuma sai ya zo bai yi. Ko wallahi gobe ba zan je kasuwa. Idan ya je kasuwa gobe kafara ta kama. Wallahi gobe zan je kasuwa. Idan bai je ba ka kafara ta kama. Sai dai in ya ce insha Allah. To irin wannan duk ana musu kafara. Wa yamina la tukaffara ne, waɗanda ba a yi musu kafara shine lagawul yamin. Lagawul yamin kuma shine mutum ya rantse ba da niyyar wannan rantsuwa a zuci. Wallahi zan yi kaza, wallahi ba zan yi kaza. An gane ku? Ta biyan daga cikin waɗannan da baya wa kafara ita ce alhalif muta'ammidan lil kadhib, mutumin da ya rantse da gangan yana nufin ƙarya. An tambaye shi, jiya ka je wuri kaza? Bai je bai ce na je. Ta ba wani ce wallahi tallahi. Kaga rantsuwa ce ta ƙarya. Wannan ba kafara da za ta iya kankare mata zunubi. Yasa ba a ce mutum ya kafara ba, dan laifin ya fi ƙarfin kafara. Abin da zai kankare shi ne gaskiyar tuba a cikin zuciyar mutum, ya koma zuwa ga Ubangiji ya da istighfari. An gane ko? Allah ya tsare. Yace to wai idan mutum ya ɗauki alkawari kuma ya zo ya saba zai kafara? Sai kafara mana in dai ka alkawarin matuƙar da rantsuwa ne, amma alkawari kadai baya san kai.
Yi kafara sai inda rantsuwa. Eh, to wannan za a tambaya aka ce, amma an ce kafara. In zai kafara zai ɗaya ne daga cikin ababai guda uku: ko ya yantar da bawa mumuni, ko ya ciyar da miskinai 10, ko ya musu tufafi. Wannan duk zabi aka bai. Idan ya kasa yin ɗaya daga cikin al'amuran nan guda uku ne, sai ya azumi na kwana 3. Ba wai daga farko mutum zai je azumi ba, sai in ya kasa yin ɗaya daga cikin al'amuran nan guda uku, baya da halin yin su, sannan ne zai azumin kwana 3. Ya halatta ya cinikayya a masallaci idan ana karatu, kamar sayar da soɓo rodo? A cikin masallaci kan haramun ne, nan cikin ƙwaryar masallaci da dukkan ginin da yake biyo masallaci kamar filin nan da nan baya. Amma waɗanda suke can garin kaga ƙofar yoyon nan gidan suke, ba a masallaci suke. Saboda haka suna sauraron karatu suka sha soɓo rodon su ko suka saya, ba za a ce sun yi cinikayya a masallaci. Amma nan cikin masallaci kan haramun. Manzo Allah ce in kun ga mutum yana cinikayya a masallaci, ku ce kar Allah ya sanya maka albarka. In kun ga mutum yana cigiya a masallaci, jama'a abu kaza nawa ya faɗi, wanda ya gani ya kawo muku, ku ce kar Allah ya mayar maka. Haka manzo Allah ya ce a faɗa. Sai ce masallatai ba gina su don wannan. To amma a nan nake so in ja hankali bambance tsakanin cigiya da kuma abin da yake sanarwa. Yanzu mu so mu ce jama'a gobe za a yi lacca ƙarfe 10 na safe a jami'ar Bayero, kaga wannan sanarwa ce, ba cigiya ce. Jama'a ga wani agogo an bar shi a wajen alwala, mai shi ya zo ya bayani dan a bashi kayansa, wannan ba cigiya ba ce, sanarwa. Kun gane? Jama'a gobe za a ɗaura aure a gidan wani, wannan duk sanarwa ce, ba cigiya ba ce. Amma mu zo mu ce jama'a wani bawan Allah ya jefar da agogonsa, da Allah duk wanda ya gani ya kawo nan masallaci, wannan cigiya ce, haram ne. Ku gane bambanci tsakanin cigiya da mai sanarwa. Dan a wurare da dama za ga yan uwa suna saɓani sai su haramta hatta sanarwa, ko ba a haramta sanarwa a masallaci. Ba ka da nasin da ya haramta sanarwa a masallaci. To waɗannan dai su ne tambayoyin da suke hannu waɗanda zai iya karanta. Ina kuma sai mu takaita da su. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya sa. Kuma gobe an ce akwai lakta da za a gabatar a gobe Lahadi 13 ga wata a masallacin Juma'a na Jami'ar Bayero ƙarfe 10 na safe. Malam.